ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da kyautarsa ya ƙaddari kawo mu wannan wuni na Juma'a, 10 ga watan Shawwal, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin amincewarsa da ni'imarsa gare mu ya ƙaddara dawowarmu ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na karatun Alƙur'ani mai girma da muke a irin wannan maraice bayan wannan Juma'a, cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, cikin garin Gubau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ya ƙara masa aminci da zaman lafiya. Dukkanin mai nufin wannan gari da al'umman wannan gari da wani mummunan al'amari, Allah ta'ala ya shagaltar da shi kansa. Allah ya mayar masa da kaidinsa ya so koma zuwa gare shi. Wanda suke ƙoƙari suke sanya gudumawa na addu'o'i da shawarwari da sadaukar da lafiyansu da komai nasu don ganin an samu aminci da zaman lafiya a wannan gari da wannan yanki, Allah ta'ala ya albarkace su. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi kuma ya ƙarfafa gwiwansu akan wannan aiki na alkhairi. Insha Allahu darasinmu zai ci gaba a yau bayan hutun Ramadana kenan. A yayin da aka shiga, tunda watan Qur'ani ne ya kama, sai aka koma 'yar kullum. Yanzu insha Allahu kuma 'yar mako-mako daga yau ita ma za ta ɗora. Fatanmu dai shine Allah ya sanya mu cikin bayinsa wanda suka amsa kiran da ya na cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Allah ta'ala umartar mu yayi da mu bauta masa, ba a son daga ƙafa ko yankewar aiki na alkhairi har sai in mutuwa ta zo. Da aka fatan mu kullum shine Allah ya tabbatar da mu akan ayyuka na alkhairi har ƙarshen rayuwar mu. Allah ya taimake mu duk aikin da muka fara ya zama mun yi itiƙani. Manzon sallama ya ce Allah ta'ala yana son bawa idan ya fara aiki to ya yi itiƙani cikin wannan aikin. Me ya itiƙani cikin aiki shine kar ka fara ka bari, ka tabbatar sai ka kai gaci. To kaga babu wani kaiwa gaci a aiki da bawa zai yi kuma sai in ya mutu. To Allah ya karɓi rayuwar mu na ayyukan addinin musulunci. Allah kada ya jarabce mu da fara aiki na alkhairi mu watsar. Kar Allah ya jarabce mu da fara aikin alkhairi mu zo mu ɓata alkhairin da muka yi. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan mummunan hasara. Insha Allah karatunmu zai ci gaba inda muka tsaya. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 75 cikin Suratul Ma'ida. Insha Allah karatunmu yau zai ci gaba kan aya ta 76 insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya yi mana jagora ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Kuma wannan zai zamo shine darasi na 21 a cikin wannan sura, Suratul Ma'ida. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora. Waɗannan ayyuka da muke yi, Allah ta'ala ya cika mana ladan da mu da iyayenmu da malamanmu. Allah ya raba ladan tsakaninmu da su, ya ji kansu, ya yi musu rahama, ya albarkaci wanda suke raye. Na'am, karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Ka ce da su, yanzu ku za ku riƙa bauta ne ga wani wanda ba Allah ba, wanda bai iya mallakan cutuwa ko amfanuwa a gare ku? Wallahu huwa samiul alim. Alhali shi Allah madaukakin sarki shine mai ji kuma masani. Allah ya ce, Qul ya ahlal kitabi, ka ce da su, ya ku ahlal kitab, la taghlu fi dinikum ghayra al-haq, kada ku riƙa yin shishige kuna wuce iyaka cikin addinin ku wanda ba bisa haƙƙi ba. Wala tattabi'u ahwa qaumin, kada ku riƙa bibiyan son zukatan waɗansu mutane wanda waɗannan mutanen qad dallu min qabl, su tuntuni dama sun ɓace, wa dallu kathira, sannan sun ɓatar da waɗansu mutanen ma da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, sun riga sun ɓace daga madaidaiciyar hanya. Da ilal ladina kafaru min bani Isra'il, Allah ya ce su fa kafiran bani Isra'ila Allah an ce su ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, a bisa harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa dan Maryam alaihi wassalam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan la'ana ta tabbata a gare su ne saboda abin da suka yi na sabawa abin da annabawan suka zo da shi, sannan kuma da ƙetare iyaka da suka riƙe cikin dokokin Allah. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Yana daga cikin mummunan ɗabi'arsu shine sun kasance ba sa yin hani akan mummunan aikin da ake aikatawa. Labi isa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce tur da irin abin da suka kasance suna aikatawa. Tara kathiran minhum, da kaga da yawa daga cikin su, yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintan waɗanda suka kafirta. Labi isa ma qaddamat lahum anfusuhum, lallai tur da irin abin da hannayensu, rayukansu suka gabatar musu. An sakhida Allahu alaihim, domin kuwa Allah ya yi fushi da su. Wa fil azabi hum khalidun, kuma su masu dawwama ne cikin azaba. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabi, inda a ce sun kasance sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da annabin Allah, wa ma unzila ilaihi, sun gaskata abin da aka saukar da zuwa ga wannan annabi, matakhaduhum awliya, to da ba su riƙi waɗancan kafirai a matsayin majibunta ba. Walakin na kathiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su sun kasance mutane ne waɗanda suke fasikai. Waɗannan ayoyi masu albarka, tun daga aya ta 76 zuwa aya ta 81, ayoyi ne wanda Allah subhanahu wata'ala Yake mana gargaɗi, wanda a aya ta farko Allah subhanahu wata'ala ya yi mana gargaɗi ne akan kiran wani ko bautan wani wanda ba shi ba, kuma ya bayyana mana matsayin dukkanin wani wanda da a bauta ma wanda ba shi ba. Ka san waye shi, ta yadda in ma kana bautan to ka san a wani irin yanayi kake bautan abin da kake bauta. Ya ce ƙul, ka ce da su, a ta'abuduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Yanzu ku wani Allah ne za ku riƙa bauta, ku riƙa kira, kuna roƙo, kuna masa ayyuka da ake yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Abin da kuke yi ma wannan abin kuma bai iya mallaka muku, bai iya mallakan cutarwa ko amfani a gare ku. Min al-makhluqina, kuna kira kuna bautan wani abu cikin halittu, al-fuqara'a, wanda su ma mabukata ne, faƙirai ne, al-muhtajin, su ma suna da buƙatan da suke da shi suke so a yi musu. Dukkanin wani wanda zaka riƙa ko wani abin da ake riƙa wanda ba Allah ba, har ake roƙon shi ko ake masa bauta, shi a ƙashin kansa bai iya wadatar da kansa ba balle waninsa. Babu wani abin da ba Allah ba wanda yake mawadaci, ko menene shi kuma ko waye shi, ba mawadaci ba. Akwai abin da yake da buƙata. Idan ɗan adam ne shi, duk inda ya kai da matsayi wajen ilimi da ɗaukaka da lafiya da duk wani abin da kake ganin abin duniya ne, akwai wani abin da yake da buƙata wanda ba zai iya samarwa kansa ba sai dai in an taimake shi. Ba haka ba ne? Duk wanda kake gani, duk yadda ya kai da ƙwarewarsa da kaza da kaza, za ka samu yana rashin lafiya. In rashin lafiya ya taso kuma yana buƙatar wanda zai taimake shi wajen me? Wajen jinya. Duk yadda kai da matsayinsa, yana son ya samu magaji, ba wani wanda bai son magajinsa. Kenan yana son haihuwa, yana son kwanciyar hankali, yana da buƙatan abin da zai ci. Yana da buƙatan jami'an tsaro, security a gidansa, ko yana da buƙatan direban da zai tuƙa shi, yana da buƙatan mai wanki da guga, yana da buƙatan, yana da buƙatan, yana da gashi nan abubuwa na buƙata kaca-kaca, da abubuwa waɗanda suke madiya da abubuwa waɗanda suke ghairu madiya. Akwai buƙatu na zahiri da yake da su na waɗansu aikace-aikace, akwai kuma na ɓoye. Yana da lafiya, yana son lafiyan nan kar ta gushe. Da haka duk da ya tashi ya ji mashar-mashar, zai nemi wa? Zai nemi likita. Yana neman gudumawa a wajen likita. Yana son kwanciyar hankali. In yana da tunani mai neman kwanciyar hankali a wajen wa zai nema? Allah. Kaga dai ya nuna shi mabukaci ne. In bai da hankali kuma zai nemi kwanciyar hankali a wajen wani aikin sabo. Dole dai ya zamo shi ne, shi fakiri ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghani. Allah ya ce ya ku mutane dukkanin ku mabukata ne a wajen Allah, Allah shine mawadaci. Amma yanzu duk waɗannan ababen da muka lissafa, wanne ne guda ɗaya Allah yake da buƙata? Babu. Komai nashi ne. In zaman lafiya ne, zaman lafiyan tashi ce. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Dan haka zaman lafiyan nashi ne. In arziki ne, huwar razzaqu dhul quwwatil matin. In matsayi ne na mulki ko sarauta ko wata izza, wani ɗaukaka da mutum da ya samu, Allah ne ya faɗa mana qulillahumma malikal mulk. Ka faɗa musu Allah fa shine mamallakin mulki duka. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Da haka mulkin nashi ne, shi yake bayarwa ma wanda ya ga dama, ya ƙwace a hannun wanda ya so, ya ɗaukaka wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so. Kuma alkhairi a hannunsa yake. Kenan duk wanda yake da buƙatan wani abu cikin waɗannan, wajen wa zai nema? Wajen Allah. Shine yake da komai.
Kuma ko ya ara maka wani abu cikin waɗannan abubuwan, naka zai ƙare. Ko akwai wanda nashi baya ƙarewa? Waye yayi mulkin da mulkinsa bai ƙare ba? Akwai shi? Tunda na Fir'auna ya ƙare, na waye ba zai ƙare ba? In ɗagawa yake ji. In ɗa'a wa Allah ne, Annabi Suleiman ya yi mulki, yanzu yana ina? Yana rahamar Allah. Don haka komai da yake hannun ɗan adam yana da ƙarewa. Shi yasa Allah ya ce ma indakum yanfad, abin da ke tare da ku yana ƙarewa, amma wa ma indallahi baq, abin da ke wajen Allah bai ƙarewa. Shi yasa ko aiki da ka yi, ka yi aikin da Allah zai baka lada, domin ladan wajen Allah ba zai ƙare ba. Lallazina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce suna da lada, da a ba su sakamakon da ba zai yanke ba. Da haka duk abin da za ka nema, ka nemi na Allah. In arziki kake so na duniya, ka nema a wajen Allah, shi ne zai iya baka arziki, amma ɗan adam baya bada arziki. Ko akwai mai iya bada arziki a duniya? Wallahi babu. Sai dai baka kuɗi. Kuɗi arziki ne? Eh, kuɗi ba shine arziki ba. Arziki daban, kuɗi daban. Shi kuɗi yana ƙarewa, arziki kuma Allah ya azurta ka to ba zai ƙare ba. Shi yasa kullum ina buga misalin nan, zaka iya ganin mutane ga wannan yanayin ɗawainiyarsu da wajen rayuwarsu duka yana daidai wa daida, na wannan bai fi na wannan tsadar rayuwa ko yawan iyali ko kaza ko kaza ba. Amma za a iya ɗaukan wannan a bashi naira miliyan 10, wannan a ɗauki naira miliyan 1 ko 500,000 a bashi. Amma in ka ba su shekara 2 ko 3, abu ne mai sauƙi ka ga mai miliyan 10 can ya dawo yana neman agaji a wajen mai miliyan 1 ko 500,000 ɗin nan. Saboda wannan miliyan 10 nan yadda take a kuɗi, a kuɗin take a hannun shi, da haka ta taho kuma ta tafi. Wancan mai 500,000 ko miliyan 1, shi kuma Allah ya ƙaddari wannan ya zama masa arziki. Tunda arziki ne Allah ya ƙaddara masa wannan, da haka ba zai ƙare ba. Ina fata an fahimta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai mawadaci, kuma shine kaɗai yake ba da abin da baya ƙarewa. Amma in ba duk wanda ba shi ba, bai isa ya baka abin da zaka wadatu da shi ba, babu shi. Shi yasa ka yi tunanin wane yanke maka talauci, a ka yaudari kanka. Cewa wane yana da guduman yanke talauci, wannan shiga hurumin Allah ne. Mai yanke talauci shine Allah. In ya kaddara wa bawa talauci, ba wanda ya isa ya azurta shi. In ya kaddara wa bawa wadata, ko ba wanda ya isa ya talauta shi. Allah madaukakin sarki ya mana rahama. Don haka ya ce to ka faɗa musu yanzu wani Allah ne kenan, wani wanda ba Allah ba shine abin da za ku riƙa, ku riƙa bauta, abin da bai iya mallakan amfani ko cutarwa a gare ku. Shi ma mabuƙaci ne, talaka ne futuk, bai iya mallakan komai. Ku kiraye shi zama kuna bautansa. Wata da'una manin farada bidarri wan naf'i, ku bar wanda shine kaɗai ya kaɗaitu da mallakan iya cutarwa ko amfanarwa, wal ata wal man, shi kaɗai yake mallakan bayarwa ko hanawa. Ai kaga akwai kuskure, akwai kuma ci bayan tunani. Ka sake wanda shi kaɗai ne yake iya bayarwa ko ya hana, shi kaɗai yake iya cutarwa ko ya amfanar, ka je ka kama wanda shi ma bai iya magance wa kansa matsalarsa ba. Don Allah, waye yanzu a duniyar nan in ka je kana hira da shi, don matsayin da yake da shi, ka je neman alfarma a wajensa, ba za ka ji shi ma yana koka yana da buƙatan kaza bai same ta ba? Wani fa jarabawa ta Allah dan ya nuna wa kowa bai isa ba, sai ka ƙura kaiwa matsayin in a aikin gwamnati, in a aikin ofis ne, masinjanka shi zai ta gana maka azaba, kana neman alfarma ta hannun shi, yadda zai baka shawari ya maka wani yadda zaka samu ka fita daga wata matsala. Ba haka ba ne? Duk girman mutum a gwamnati, Waɗannan yara-yaran aikansa na ofis ɗinsa, wallahi ya nemi haɗin kansu yake samun sauƙi a ofis, musamman ma in shi ɗin gurɓatacce ne, saboda duk kai kawon shi suna gani, dole yana buƙatan agajinsu don su bar shi ya zauna ɗan ƙalau. Ɗan ƙalau kan ba zai yi ba, kana ɓarna ka zauna ƙalau ba zai yi ba, sai dai ka ɗan ƙalau. Da haka kowa yana da buƙata. Sai mutum ya yi kuɗi, ya yi kuɗi, ya Allah ya sa masa son sarauta, ya zo ya ta bin talakawa wanda da baya ƙaunar su, yana roƙon su tunda ƙuri'an zaɓen da za a yi na sarautan ta shafe su, yana bin su, yana risina musu, yana neman alfarmansu. Wani kuma Allah ya sa masa son shugabanci na kujerar siyasa, haka zai dawo yana bin mutane wanda bai isa ma ya faɗa masa baƙar magana, haka kuma zai haƙuri tunda yana so. Wani kuma a harkar neman aure, wani a harkar neman kaza, wani a harkar neman kaza. Da haka to Allah madaukakin sarki wanda shine yake mallakan amfanarwa da cutarwa da bayarwa da hanawa, shi kaɗai shine wanda ya kamata a abota masa, a bar wanda ba shi ba. Wallahu huwa sami, Allah ta'ala ya fa lallai fa shine mai ji li jami'il aswati, ga dukkanin waɗansu sauti, bi ikhtilafil lughati, tare da saɓawan harshe, ala tafannunil hajat, kuma akan buƙatu mabambanta. Kowane yare Allah ta'ala yana ji, domin shi ya halicci yaran. Duk yadda mutane suka zo da buƙatu mabambanta, Allah ta'ala duka shi yake sauraron abin da suke faɗa, suke nema na wannan buƙatan nasu. Al'alimu, wanda yake kuma masani, bi zawahiri wal bawatin, shine masanin abin da ke bayyane da abin da yake ɓoye, kuma sanin a wajensa babu bambanci. Da abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana duka Allah ya sani, kuma sanin babu bambanci tsakanin wancan da wannan. In ba Allah ba wake da wannan sifa? Baka faɗa ba ma zuciyanka ta raya abin, Allah ya sani. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah.
أو تخفوه يحاسبكم به.
Abin da ke cikin zukatanku, Allah ya ce ko ku bayyana ko ku ɓoye, zai muku hisabi akai. Wannan ana magana ne akan abin da ka ƙudurta kuma kai kake da azama, in ka samu dama sai ka aikata shi.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In ka bayyanar da maganan ka ma uku, in ma baka bayyanar ba dai shi Allah ta'ala shine masanin abin da aka ɓoye, aka ɗan tattauna sirrinsa da abin da ya fi kaiwa makura wajen ɓoyewa, shi Allah ya sani. A wani wajen ya ce in kun bayyana abin da ke zukatanku ko ka ɓoye, ya alamuhullah, Allah yana sani da shi. Da haka ba wani abin da zaka iya ɓoyewa Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ta'ala ya ce ku sani lalle fa shine masanin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Duk abin da aka ɓoye shi a sama ko a ƙasa, Allah ta'ala ya san shi. Ko menene, shi yasa duk abin da zaka yi a rayuwarka to ka kitsa alheri, domin ba inda zaka je ka ɓuya wa Allah. Duk abin da zaka shirya, ka shirya alheri, kuma duk inda za a kada shirya sharri, kar ka yadda a ganka a wajen, kar ka halarci wajen, kuma kar a yi da kai, kar ka ma ka zamo shaida, domin akwai yawan tubular sara'ir, ranar tonon silili yana nan zuwa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Da haka Allah shine masanin abin da ke bayyane da abin da ke ɓoye. Wal ghaiba wa shahada, shine masanin abin da yake fake da abin da ya bayyana ƙarara. Wal umuril madiya wal mustaqbila, al'amuran da suka wuce da abubuwan da suke tafe da su zo nan gaba ba su zo ba, duka Allah yana sanar da su. Kaga ni da kai kuwa muna iya sanin abin da ya wuce ne in an ba mu labari ko an yi muna wajen. Shi Allah yana sanar su abin da zai faru nan yanzu daga nan zuwa lokacin sallar isha ya shiga, waye ya san me zai faru?
Babu. Amma shi Allah ya sani. Allah ya sani komai tun kafin abun ya faru, Allah yake sanar da shi. Tun kafin abun ya faru Allah ya san abun zai faru, ya san yaushe zai faru, ya san yaya zai faru, kuma a ina zai faru, kuma da wa zai faru. Kaga wannan ilimi ne wanda kai ka san ba wani wanda ya tarayya da wannan ilimin, shi kaɗai yake da wannan ilimin. Malam ya ce falkamil ta'ala alladhi hadhihi awsafuhu, wanda yake mai kamala shine Allah madaukakin sarki wanda wannan su ne sifofinsa. Huwa allazi yastahiqqu an yunfarda bi jami'i anwa'il ibada, dan haka shine kaɗai wanda ya cancanta a kaɗaita shi da dukkanin nau'ikan ibada, dukkanin wani abin da ke amsa sunan bauta. To me wannan sifan shine kaɗai ya cancanci a kaɗaita shi da wannan aikin bauta. Duk wanda ba shi ba ka watsar da shi, wallahi shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, kuma ba abin da zai iya maka. Nan gani nan bari. Kuma in za a masa bautan nan, wa yukhlas lahu din, a tsarkake niyya, a tsarkake niyya. Shi yasa wallahi muna da tsananin buƙatuwa wajen gyara zukatanmu. Wani malami ya rubuta wani littafi, Hajatuna ilal Ikhlas, Allah ya saka masa da alkhairi. Yace buƙatuwarmu zuwa ga tsarkin niyya. Kullun yanzu a duniyar mu ta yau, wato abin da ya kamata mu mai da hankali akai kawai shine zukata. Kawai in kana kallon rayuwar mu a yanzu, za ka yi ta ganin abun tsoro. Za ka yi ta ganin abun tsoro, abubuwa da yawa sai ga muna yi kamar ba dan Allah muke ba. Muna tsoron kunyan duniya, muna tsoron gazawa, muna son a sani, muna son mu kai mataki kaza, muna so a ce mu ne. To in aka ce kai ne ko ka kai mataki kaza ko aka sani, wannan sanin me zai haifa, me zai tsinana maka? Wannan matakin wani abu ne amfana maka? Duk abin da za ka yi shi ba Allah ta'ala ne ya karɓa maka ba, aikin banza ka yi. Mutane dan sun karɓa maka aikin ka, da shi da banza duk ɗaya ne. Karɓuwan aikinka a wajen Allah kawai shine ribanka. Karɓuwar aiki a wajen Allah shine kawai riba. Duk abin da ba wannan ba wallahi hasara ne. Allah ta'ala ya mana rahama. Allah ya ci gaba da cewa qul ya ahlal kitabi, ka ce da su ya ku waɗanda aka ba wa littafi, la taghlu fi dinikum ghayra al-haq, kada ku wuce iyaka cikin addininku ba bisa haƙƙi ba. Ay la tatajawazu wa tata'addaw al-haqqa ila al-batil, kada ku ƙetare, ku tsallake gaskiya ku kai zuwa ga barna. Wa zalika ka qawlihim fil masihi ma taqaddama hikayatuhu anhu, wanda mala ya ce wannan yana daga cikin irin abin da suka riƙa faɗi cikin sha'anin Annabi Isa dan Maryam, kamar yadda aka karanta a ayoyin da suka gabata a baya. Ko da suka riƙa cewa shi dan Allah ne, shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne. Ƙarshe dai Allah madaukakin sarki ya yi musu raddi akan wannan miyagun maganganu da suke faɗi, har ma yake cewa yanzu su suna tsammanin idan Allah ta'ala ya nufin ya azabtar da Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa da wanda suke bayan ƙasa, shin sun isa su tsare musu wani abu? Da aka yi ce to su sanya mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Yana daga cikin abin da za a gane ba dan Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, shine da shi da mahaifiyarsa kana ya akula ne ta'am, dukkan su suna cin abinci. Da haka suna da buƙatuwan taimako, wani abin da zai musu amfani shine su ci abinci. Shi ko Allah ta'ala tunda mawadaci ne bai da buƙatan abinci. Allah ya ganar da mu. Mala ya ce ka guluwihim fi ba'd al-mashayikh, Kamar kuma dai irin wuce iyaka da mutane suke yi a cikin sha'anin waɗansu malamai. Kamar yadda ake ta maimaita hikayen wannan wai Wali ɗan Nasiru ko da shi da muridinsa. Ɗazu malam mai faɗi khutuba na ji sai ya sake, shi ma ya sake kawowa. Wai wani wali ne, Wali ɗan Nasiru. Wata rana da shi da muridinsa suna tafiya, suka je za su ƙetare Maliya, Baharul Maliya. Sun je za su ƙetare, shine sai ya ce wa muridin kawai taho mu tafi. Ya zama suna tafiya akan ruwan kamar kana tafiya akan tudu. Amma sharaɗin da yawa muridin shine shi zai riƙa tafiya yana kiran Allah, amma shi kuma muridin ya riƙa kiran Wali ɗan Nasiru. Shi yana cewa ya Allah, shi kuma muridi ya riƙa cewa ya Wali ɗan Nasiru. Shine suna cikin tafiya, wai sai shaiɗan ya zo masa a sifan wani mutum ya ce masa, kai wannan ya halakar da kai, ya saka kana shirka. Shi yana kiran Allah, kai kana kiransa. Ka kira Allah, ka rabu da mushriki. Shikenan sai muridin kawai sai ya kirayi Allah, yana cewa shehinsa ya ce ya Allah, shi ma sai ya ce ya Allah, kawai sai ya nutse a ruwa. Shi wali ɗin ya je duba, ya duba bai gan shi ba. Kafin wai kifi ya haɗiye shi, ya sa hannu ya tsamo shi, ya ce masa, kai me ya same ka? Shi ne ya ce masa, ai muna tafiya ne, wani mutum ya zo ya ce min ka sa ni ina shirka, kawai kai kana kiran Allah ne ina kiran ka, me yasa ba zan kira Allah ba? Shine na kira Allah ya nutse. Ya ce masa, a'a, ai kai kuskure, ai nan wajen muƙamin ka bai kai ka kira Allah nan ba. Kai ka ji wani tsaban shirka da shiga hakkin Allah. Wai muƙaminsa bai kai ya kira Allah a nan ba. Kuma wanda mai yin wannan abin da ya gama ya ce wannan wai ba shirka ba ne, wai mutane ba su da ilimi ne yasa ba su gano karaman waliyai ba ne. Ya kawo wani wane ne yana yin kwana 40 bai ci abinci ba. Haka dai za ka riƙa jin abubuwa kawai na damfara da rashin gaskiya. To akwai ƙetare iyaka cikin sha'anin malamai da waɗansu suke yi. In mutum zai faɗi sai ba zai ambaci Allah ba, sai zai kira sunan malaminsa. Idan ya shiga damuwa sai dai ya kira sunansa a matsayin shi zai kawo masa agaji ya taimake shi. Har irin Shehu Usman ibn Fodiyo rahmatullahi alaihi, haka ake musu irin wannan. Mutum zai faɗi ya kirayi sunan shi. Su Shehu Abdul Qadir Jelani shi ma haka ake masa wannan. Kuma shi wannan iya abin da ya tabbata a littattafan tarihi, mutumin kirki ne, ahlus sunna tsantsa. Wasu suka biyo bayan shi suna shirka cikin sha'aninsa, ba ruwansa, ya barranta da wannan abin da suke yi. Yana da littattafai da yi daban-daban. Akwai wani littafin shi da na taɓa gani a wajen wani malami, wani ɗan ƙarami, na sifatu sala. ‘Yan ɗariƙa sa da su yi sallah irin wannan, ai da sun samu nutsuwa. Shi abin da yake faɗa shine in da ka yi tasbihi a ruku'i ko sujjada, mafi ƙaranci shine ka yi so bakwai. Ka riƙe gwiwa ka yi tafi ruku'i, mafi ƙaranci ka yi subhana rabbiyal azim so bakwai. Yanzu ka je masallacin ɗariƙa ka ga yadda ake sallah. Malam, in kana ƙofar masallaci, in masallacin babba ne, kafin ka kai inda sahu yake, in kai wasa an kusan idar da sallah. Waɗansu masallatan nasu haka ake sallah. Kaga sun shi Abdulkadir hanyarsa daban, tasu daban. Kuma Allah dai musu hisabi ranar lahira a bisa ga wannan abin da suke jingina masa. Wai ya ce wai ya san adadin rairayi. Kai ka ji ƙarya. Wa ya san adadin rairayi in ba Allah ba? To irin waɗannan suna nan ababai da ake yi na ƙetare iyaka cikin haƙƙin malamai. Kamar akwai wani kissa na Taisun wa in tsarat. Tafiya ake yi, ga wannan waliyin da jama'ansa, ga wannan waliyin da jama'arsa. Sai aka hango wani abu, wata dabba can da nisa. Sai wannan waliyin ya ce wancan dabban irin manyan shahon nan ne, wannan kuma ya ce bunsuru ne. Kaga dole da akwai wani dole zai zama maƙaryaci.
Tabbas.
Kuma kowa yana faɗa da confidence a matsayinsa na wali.
Na waliyi ya san me, da haka wannan ya ce wancan kaza ne, wannan kuma ya ce wancan abun kaza ne. Kuma gashi kowa da muridansa ana tafiya, kuma wajen aka nufa, ta hanyar aka inda abin yake tana ake tafiya. Ana tafiya, ana tafiya, ana jira a ga waye walintakansa za ta yi za ta tabbata. Kafin a isa kawai ya tashi sama. Yana tashi sama ya muridan wannan shehin suka ce a shehin su waliyin su shine da gaskiya. To wannan kaga ai da ya haƙura. Sai ya ce a shine ya ce taisun wa in tsarat. Ko ta tashi sama da yabin suru ne. Ko su ma muridan suka bi shi haka suka ce eh taisun wa in tsarat. Kai ka ce yadda ake yanzu. Yan social media su ma suna nan suna fama akan kungiyanci ko? Wannan malamin ya zo ya faɗi magana, wannan ya zo ya faɗi magana, wani ya soke hadisi, wani ya soke kaza. Amma ƴan ƙungiyarsa sun san abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Amma saboda ƙifaɗi da son zuciya, ittiba'il hawa, su ta nemo hanyoyin da sai sun kare malaminsu. Kai ka ce an ce musu shi malamin annabi ne ko mala'ika baya kuskure. Aiko shi aka yi? Ma'asumi ne shi? Akan me dan malamin ka ya ba da fatawa na son zuciya da ka bi shi? Dan ka saba masa ka bar ƙungiyar ne? Ba a ce dole ka bar kungiyarsa ba, amma dai in dai har da ka bi shi a ƙungiya kuma duk abin da malamin ƙungiyarka ya faɗa ko daidai ne ko ba daidai ba ne kana kai, to ka zama mai bautan ɗagutu. Ka zama mai bautan ɗagutu, mai bin son zuciya, mutbi'ul hawa. Da haka kowaye duk girman matsayin malami yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, komai girmansa. Wanda ya kuɓuta daga kuskure kawai shine annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ina yake yanzu? Sai dai abin da ya bari na saƙon da Allah ya bashi. Akan me wani zai zo kuma ya faɗi magana ka ce shi ba zai kuskure ba? Shi waye shi? Shi ma aiko shin aka yi? Shi ma ma'asumi ne? Malami ya shekara 10 yana karatu, ka ce duk abin da yake karantarwa bai taɓa samun kuskure a ciki ba. Shi ma an ya faɗa ka malamin ai ya san ƙarya yake yi. Dole wata rana sai an samu taraju'i. Duk malamin da zai ɗebi shekaru yana karantarwa babu taraju'i a maganansa, kai ka dube shi, ka yi mamakin irin taka tsantsan ɗin da ƙurewan ilimin da a da a ce shi yana da shi, da idraki da binciken da zai ce bai taɓa yin bincike akan wani abu ya zo ya faɗa abin daga baya ta bayyana masa wannan ba shi ne abin da ya fi dacewa ba, akwai saɓaninsa wanda ya fi shi ƙarfi. Amma wannan ba ka samu sai a halin sunna. Su ne kawai suke iya su zo su karantar da mutane, daga baya su ci gaba da bincike su gano maganar da suka faɗa akwai wanda ta fi ta ƙarfi, su zo su warware wannan fata wanda suka yi, wancan maganar da suka faɗa ta farko da magana ta biyu. A ahlus sunna kawai ake samun wannan, amma ba ahlus sunna ba ba a wannan. Sai dai ba a korewa duka, a iya samu a waɗanda su, amma fa sun yi ƙaranci. Saboda su a wajen 'yan bid'a da masu bin son zuciya, ka faɗi magana, ka karantar da wani abu, ka dawo wata rana ka ce abin da ka karanta kuskure ne, su suna ganin wannan zai jawo maka kaskanci a wajen mabiya. To duk mutumin da kuma yake ƙoƙarin gujewa wai kada ya yi samu ƙasƙanci a wajen mabiya, kar su ga aibinsa, wallahi sai ya daina yin abu don Allah. Wallahi sai ya rabu da ikhlasi. In dai wai kai kana ganin wai ba ka son wani abu ya faru da har mutane awam da su iya ganin ka wane ya yi haka, to ya ka rabu da ikhlasi. Amma dole ne wata rana za ka yi wani abun da mai ilimi da fahimta ne zai gano abin da kai nan yana da kima, amma ga magari ba za su gane ba, sai dai kuma a kwana a tashi su iya fahimtar haka. Kuma yana daga ciki shine irin wannan, ka karantar da abu, wata rana ka zo ka fahimci abin da ya fi shi inganci ka zo ka isar, to dole ga magari za su ce ka ganna ce yana tufka da warwara. To kuma abin da yan bid'a da malaman son zuciya ba sa so kenan, kana ce sun yi tufka da warwara. Amma me yi don Allah shi baya jin komai. Dan an ce ya ba da fatawa shekaran jiya akan kaza, yau ya zo ya ce a'a ba shine ba, kaza ne yafi inganci.
Dan ka ce masa ya tafka da warwara bai dame shi ba, domin shi dama neman yardan Allah yake, ya san in ya bar al'umma akan wancan ya ci amana. Da haka ya kuɓuta a wajen Allah shi ya fi masa akan ya kuɓuta a wajen mutane. Kuma duk abin da ka ɗora mutane a kansa na ka faɗa musu ya zama ka gane kuskure ne, to sharaɗin gyara shi sai ka zo ka musu bayani. In kai shiru baka musu bayani ba, to ka ci amana, gyaran naka bata gyaru ba. Allah ya ganar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya kirayi Ahlul kitabi, kuma mu ma ta shafe mu. Kada wanda ya kuskure ya wuce iyaka cikin sha'anin addini. Ya shafi sha'anin Annabi Isa alaihi salam da makamantansa da ma sauran malamai. Yin hakan kuma ya zama mutane zuwa su je su riƙa ittiba'an li ahwa, saboda bin son zuciya. Nasuwa ahwa a qaumin qad dallu min qabl, saboda bin son zuciyar waɗansu mutanen da dama tuntuni batattu ne. Taqaddama dalalihim, batan su ya riga ya gabata. Wa adallu kathiran, bayan su sun bata ba su haƙura ba, sun kuma yi ƙoƙari sun batar da dewa minan nasu daga cikin mutane. Sun bata kuma sun yi kira akan bata. Su sun riga sun yanka wa kansu lasisin zaman wutan jahannama. Yanzu abin da ke damuwarsu baya za a yi su su fita daga su rabu da hanyar wutan ba ne, a'a, so suke su samu abokan tafiya. To ya za ka yi kai wannan mutumin da ya riga ya zama hasararre, ya yarje wa kansa hasara, ya da ka yi ka bi shi ku yi bi babu? Ai kai ya kamata duk hanyar da ka gan shi kuma sai ka canja hanya, tunda shi ya riga ya sallama, ya an sallama shi, ya sallamar da kansa, ya yadda huwa matrudun an rahmatillah, fa kaifa tattabi'ahu ant? Mutumin da ya yadda shi la'ananne ne, ba shi ba rahamar Allah, don me zaka bi shi? Bal abin da yake wajibi akan ka shine ku yi hannun riga, ba kai ba shi, ya zama bainaka wa bainahu bu'dal mashriqain, tsakaninka da shi shine kamar nisan mafitar rana da mafaɗanta, kowa ya yi ta kansa. Sun batar da mutane bi da'awatihim iyyahum ila ad-din alladhi hum alai, saboda kiran mutane da suka riƙa zuwa ga addinin da su suke kai. Wa dallu an sawa'is sabil, Allah ta'ala ya ce sun bace daga hanya madaidaiciya, ay qasdu tariq, sun bace wa hanyar da ita ce in aka bi za a kai zuwa ga inda ake so a riska. Fa jama'u bayna ad-dalali wal idlal, da haka sun haɗa tsakanin bata na kashin kansu wal idlal da kuma batar da wasunsu. Wa ha'ula'i hum a'immatu dalal, waɗannan su ne shugabanni na bata, alladhina hadharahumullahu hadhara Allahu anhum, wanda Allah ta'ala ya yi gargaɗi ya tsoratar game da bin hanyarsu. Wa an ittiba'i ahwa'ihim almardiya, Allah ya tsoratar game da bin san zukatansu wanda ke tunkuɗe mutane daga hanya. Wa ara'ahum almudilla, da ra'ayoyinsu mai batarwa. Sai Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il, bal ma fa Allah an ci waɗanda suka kafirta cikin bani Isra'ila, ay turidu, an kore su, wa ub'idu, an nesanta su an rahmatillah, daga rahamar Allah. A yaushe ne Allah ya ce ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, Allah an ce su a harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa alaihi assalam, bi shahadatihima wa iqrarihima, da shaidarsu da tabbatarwarsu, bi anna al-hujjata qad qamat alaihim, saboda hujja ta tsayu akan su, wa anaduha, suka yi mata tsaurin kai. Zalikal kufr wal la'an, wannan kafirci nasu da la'anta da ta tabbata akan su, bima asawwa kanu ya'tadu, saboda sabawa Allah da suka yi, sannan suka kasance ‘yan ta'adda masu ƙetare iyakokin Allah, bi isyanihim lillah, saboda saban su ga Allah, wa zulmihim li ibadillah, da kuma zaluntan bayin Allah, sara sababan li kufrihim, wannan shine zama sababin kafircin su, wa bu'dihim an rahmatillah, shine abin da ya sababa musu nisanta daga rahamar Allah. Fa inna lidhunubi wa zulmi uqubati, lallai da zunubi da zalunci suna da uquba masu yawa. Wa min ma'asihim, yana daga cikin saɓansu, allati hallat bihim al-mathalat, wanda ta samar musu da irin wannan makoma, wa auqat bihim al-uqubat, kuma ta afkar musu da waɗannan irin nau'ikan uquba, shine annahum kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa yin hani akan ayyuka munana da ake aikatawa. Kanu yaf'aluna al-munkar, sun kasance suna aikata miyagun ayyuka, wala yanha ba'dhum ba'dha, sashin su ba sa hana sashi. Fa yashtariku bidhalika al-mubashiru mubashir wa ghairi, Da haka sai ya zamo da wanda yake aikata saɓan kai tsaye da waninsa duka sun yi tarayya akan laifin. Allazi sakata anin nahyi anil munkari ma'a qudratihi ala zalika, shine mutumin da yayi shiru ya ƙi yin hani akan mummunan abu bayan zai iya hanawa, to shi ma ya zama mai laifi. Mala ya ce wa zalika yadullu ala tahawunihim bi amrillah, wanda wannan yana nuni akan yadda suke yin sako-sako da umarnin Allah. Wa anna ma'asiyatahu Mala ya ce wa anna ma'asiyatahu khafifatun alaihim, su suna ganin saban Allah abu ne mai sauƙi a wajen su. Falau kana ladaihim ta'zimun li rabbihim lagharu li maharimihi, inda a ce su ɗin nan akwai girmama Allah madaukakin sarki tare da su, to da sun yi kishi akan aikin abin da abubuwan da Allah ta'ala ya haramta, da ya zama suna da kishi, ba za su aikata ba kuma ba za su so su ga wani yana aikata ba, bal in sun ga wani yana yi da su yi masa inkari. Wala ghadibu li ghadabihi, kuma su ma da sun zama masu yin fushi da fushin Allah. Wa inna ma kana sukutu anil munkar ma'al qudrati mujiban lil uquba, lallai kuma mutum yayi shiru akan mummunan abin da ake aikatawa bayan zai iya yin magana yayi hani akai, to abu ne wanda yake tabbatar masa da uquba a wajen Allah. Lima fihi min al mafasid al azima, saboda abin da hakan yake kunshe da shi na barna mai girma, wanda akwai barna da malam ya jero su wanda yin shiru akan aikin barna yake sabbabawa. Wannan dan mu gane kenan yin shiru akan aikin barna abu ne wanda yake mai muni, wanda yake kuma mai matuƙar girma. Amma lura da cewa ababen da malam ya jero mana waɗanda suke zama a matsayin uquba na aikata saɓo ko shiru idan mutum ya ga ana aikata zaɓo, kasancewa abubuwan malam ya jero su suna da ɗan yawa kuma suna buƙatan bayani, na ganin insha Allah za mu yi amfani da wannan gaban ma sai mu dasa aya a darasin. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa, sai mu karanto waɗannan ababe da malam ya zayyano mana su, waɗanda suke zama matsayin uquba ga mutumin da ya yi shiru akan mummunan abin da ya ga ake aikatawa kuma zai iya inkari, zai iya yin hani, zai iya tsawatarwa, amma ya ja bakinsa ya shiru. To kar ya yi tsammanin ya ci banza, kar ya yi tsammanin ya tafi a banza, akwai matsala a baya, wanda su ne insha Allahu ababen da za mu lissafo su mu karanto su kamar yadda Imamu Sa'idi ya kawo mana cikin littafinsa. Da haka da wannan insha Allahu za mu dasa aya. Abinda muka karanta muka dace da daidai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka ciki ya kuma ba mu ladan shi, da mu da iyayenmu da malamanmu da masu sauraro. Abinda yake kuma kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo yafiya da gafara a gare shi. Allah ta'ala ya yafe mana ya kuma gafarta mana. Allah muke roƙo ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala dukkanin masu taimakon addininsa a duk inda suke Allah ya taimake su, waɗanda kuma suke faɗa da addinin Allah ya nuna musu isa da izza na addininsa, su fahimci ba a iya faɗa da addinin Allah, addinin Allah ya fi ƙarfin kowa. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. ‘Yan uwan musulmi a duk inda suke, Allah ta'ala ya taimake su, ya ‘yantar da su a garuruwansu da addininsu da mutuncinsu. Allah ta'ala ya ƙarfafe su, ya ba su aminci, su samu daman bauta masa bauta irin wanda Allah ta'ala yake so kuma annabinsa ya karantar.
Iyayenmu da malamanmu da 'yan uwan musulmi da suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, mu kuma da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ta'ala muke roƙo ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sanya wata mu lafiyan albarka. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'ar mu, ya shiryar da al'umman mu, ya shiryar da matasan mu. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana albarka cikin rayuwar mu. Allah ya karɓi ayyukan mu don rahamarsa, ya taimake mu da tsarkin zuciya cikin dukkanin al'amuran da muke aiwatarwa. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe akwai.